My Enemy kashi na 72. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahlinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. A shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ƙarfe 6 na safe na yi daidai lokacin ɗan aljani ya bayyano. Ɗan ƙarami da shi wanda gaba ɗayansa bai wuce tsawon jaririn haihuwan yau ba ko kuma haihuwan jiya. Kana ganin shi gabaki ɗaya jikinsa yana fitar da wani kalan tarwatsin haske. A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. A zabure Roshan ya miƙe tsaye yana sanye da jallabiyansa. Ganin ɗan aljanin ya bi ta ƙofa ya fice ya sa Roshan ɗaukan kiɗin motarsa, shi ma ya fice da hanzarinsa. A falo ya tarar da baiwar Allah, ko tsaya mata magana ma bai yi ba, haka ya wuce. Cike da mamaki ta bi bayansa da kallo, ita ma ta bi bayansa ta fita. Roshan yana fita ya tarar da su Abba shi da Razin dawowarsu kenan daga masallaci. Abba ganin Roshan ya ce, "Ina kuma zuwa Roshan? Ban ganka a masallaci ba." Roshan idanuwansa akan aljani wanda shi kaɗai yake iya kallon sa ya ce, "Abba, zan fita." Abba ya ce, "Ina kuma zaka je?" Roshan ya ce, "Wani wuri, bana buƙatar rakiyan kowa." Daga nan ya shiga motarsa, dama gate a buɗe take. Baiwar Allah ita ma fitowa ta tana faɗin, "Allah ya sa da lafiya." Abba ya ce, "Dole za mu bi bayansa, sojoji guda biyu su raka mu muje." Kamar yadda ya ce hakan kuwa aka yi. Razin ya kalli baiwar Allah sannan ya ce, "Ki koma ciki, za mu bi bayansa yanzu." Sojoji guda biyu ne a gaban mota, ɗaya shine mai yin driving, sai kuma Abba da Razin a bayan mota. Kafin motar ta tashi baiwar Allah ta lallaɓa ta buɗe bayan boot ta shige ta rufe. Lokaci guda motar ta tashi a 100 suka fice a cikin gidan. Roshan yana driving idanuwansa akan ɗan aljani wanda yake bin iska yana hurawa, shine a gaba da motar Roshan sai tikar gudu kawai yake. Shi ma Roshan ɗin gudu yake da motarsa. Su ma su Abba haka motarsu take gudu har sai da ma suka hango motar Roshan. Duk inda ya bi haka su ma suke bi. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske kafin nan Roshan ya shige cikin daji da motarsa, yanda aljanin nan ya bi shi ma nan yake bi. Daga Abba har shi Razin cike suke yi da mamaki, kowa yana sake-sake a cikin ransa. Abba ya ce, "Anya ko ba aljanu ne suka ɗauke shi ba kuma?" Razin ya ce, "Ina zai je?" Baiwar Allah wacce take a cikin boot gaba ɗaya ta gama gajiya, ga zafi ya azazzale ta. Gani suka yi Roshan ya yi fakin da motarsa ya fito da hanzarinsa ya shige cikin wani kogo. Yana shiga su masu Abba suka fito suka shige cikin kogon. Baiwar Allah ita ma fitowa ta tana bin bayan su a hankali, ita ma ta shige cikin kogo. Tafiya suke ba na wasa ba a cikin kogo domin ɗan uban zurfi ne gare shi. Sai da aka yi tafiya mai nisan gaske kafin na fita daga cikin kogo. Ana tafiya kaɗan kuma du aka sake iske wani kogo. Inda aljani yake bi haka Roshan yake bin bayansa, ta ɗan nesa da shi kuma su Abba ne su huɗu. Sojoji guda biyu da Razin, da bayansu kuma baiwar Allah ce wacce ta gama jikkata domin ba ƙaramin gajiya ta yi da tafiya ba. Tafiya kawai take babu ƙaƙƙautawa. Su ma ƙara shigewa wani kogon suka yi, da ƙyar dai Roshan ya wuce wurin, tsabar baƙaƙen tsuntsaye sun haɗu. Da aka yi ratsa ta cikin su ya wuce. Su Abba su ma cikin fargaba suka wuce tsuntsayen nan. Baiwar Allah tana zuwa wurin, ganin sun wuce ta cikin su yasa ita ma ta kutsa kai. Sai da ta zo tsakiyar su ta ga duk sun mamaye ta, kuma su ma hakan, sai dai a ture su a wuce. Ita kuwa tsoron su ne ya hana ta ture su, haka ta fara rausa ihu tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku, ku zo ku taimake ni, na mutu na lalace." Su Razin waɗanda ba su gama yin nisa ba suka fara jin tana ihu. Shi kuwa Roshan ya yi nisa bai ji ma ihun nata ba. A kiɗime Razin ya ce, "Wannan kamar muryar Rish." Har zai juya wani sojan ya riƙe hannuwansa yana faɗin, "Oga, nan wurin fa akwai tarin aljanu, wata za ta iya fito mana." Razin zamar da hannuwansa yayi yana faɗin, "Dalla sake ni, wani irin aljanu kuma?" Har ya juya zai koma sai ga baiwar Allah ta fito daga cikin kogo da gudun gaske tana ihu haɗi da cewa, "Don Allah ku jira ni, wayyo Abba." Tana isuwa ta rungumi Razin tana sauke numfashi ga inda duk tsuntsayen nan suka yakushe ta sosai. Razin ya ce, "Me yasa kika biyo mu bayan ma na ce ki zauna a gida?" Abba girgiza kai kawai ya ce, "Ku zo mu tafi, kar ya mana nisa." Haka Razin ya riƙe hannuwanta suka fara tafiya tare, sai da suka yi tafiya mai nisan gaske duk suka tarar da wani ƙaton rami wanda cikinta ruwa ne yake ta ambaliya kamar mamaliya. Gani suka yi Roshan har ya tsallaka da taimakon wannan aljani. Sai dai kawai dai ɗan ƙaramin gada wanda girmansa ma ba zai wuce girman katako ba suka gani. Abba ya jinjina kai ya ce, "Yanzu ta ya za mu fara wuce wannan wurin fi sabilillahi?" Razin ya ce, "Za mu iya, amma sai dai a bi a hankali ta gefe-gefe."
Wani soja ne ya fara ɗora ƙafarsa akan icen, jikinsa na rawa, a hankali yake jan ƙafarsa. Abba kuwa babu abin da yake faɗi sai ka bi a hankali, ka bi a hankali, yi a hankali. Da haka sojan ya wuce, shi ma ɗayan sojan kamar yanda wancan ya haka shi ma ya wuce a tsorace. Abba shi ma haka ya taka matattakala a hankali yana jan ƙafa domin tsabar iccen ya yi ƙanƙanta, baka isa ma ka ɗaga ƙafarka ta yi nisa ba. Nan za ka ji hajijiya ya kama ka, in ba sa'a kai ba ma za ka iya faɗawa wannan ƙatoto ruwa. Da ƙyar dai shi ma Abba ya samu ya wuce cikin ikon Allah. Razin kallon baiwar Allah ya ce, saura ke. Baiwar Allah tun kafin ta ɗora ƙafar ta jikinta ya fara wani ɓari, tana kakarwa kamar ma wacce ma ta faɗa cikin ruwa. Haka take faɗin, to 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 mu je a hankali, wayyo wayyo. Razin ɗora ta yi akan iccen kafin nan ya sake ta. Tana hawa ta leƙa ƙasan ruwan, nan da nan ta fara jin hajijiya, tangal tangal ta fara yi har ƙafar ta ya rabe da iccen. Ta yi cikin rami za ta faɗa. Cikin ikon Allah Razin ya sauri riƙe hannuwanta. Gangar jikinta duk ya bi yana cikin rami. Iya hannunta kawai ya iya riƙewa. Haka zuciyarsa take bugawa da ƙarfin gaske tamkar wanda aka harbe ta da bindiga. Shi ma Abba hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba ƙololuwa, haka yake faɗin, Razin, ka riƙe ta sosai kar ta faɗi, kar fa ka sake ta, ka riƙe ta sosai. Ita kuwa babu abun da take sai ihu tana faɗin, wayyo Allah na, kar ka sake ni, wallahi bana so na mutu yanzu, hannuna, wayyo Allah, hannuna zai yanke habi. Kanta ta sunkuyar ƙasa tana kallon ruwan da yake ta ambaliya, gani ta yi wani ƙaton shark ya yi tsalle ya yo sama, bakinsa a wangale. Wani irin ihu ta ƙara kurmawa tana faɗin, wayyo Allah, wayyo Allah, wallahi akwai zai kashe ni, wayyo Allah, shikenan yau kam na hallaka. Haka wannan kifi ƙatoto su biyu suke yin tsallen su su koma cikin ruwa. Razin kuwa haka ya riƙe ta sosai ya bar ta, so yake ta gama tsorata sosai kamun nan ya ciro ta, amma yanzu yana da daman da zai jawo ta. Abba kuwa cewa yake, Razin, kana da hankali kuwa? Ka ciro ta mana, ya ka bar ta haka? Razin sai da ya gama yin sa tukunna ya ɗago ta da hannu ɗaya, yana ciro ta sai da ya zabga mata wani kyakkyawan mari tare da faɗin, ban ga amfanin biyo mu ba, gashi yanzu kin zamo mana ƙarfin ƙafa. Baiwar Allah fashewa ta yi da wani sabon kuka, bata ankara bata ji ya ɗaga ta sama tare da saɓa ta a baya. Sai da ya goye ta kafin nan ya ɗora kafarsa akan icen nan ya fara tafiya hankali yana jan ƙafa. Baiwar Allah wani irin ƙanƙamo shi ta tamkar wata jaririya, ta riƙe jikinsa amma jikinta na rawa sosai. Haka ya wuce da ita, bai sauke ta a ko'ina ba sai da suka ci tafiya mai nisa. Roshan kuwa ya yi musu nisa domin ba sa iya hango shi, amma sai dai tafiyar hanya ɗaya ce, babu wata hanya da ta wuce wannan hanya. Nan ma sai da suka ƙara yin tafiya mai nisan gaske kafin nan suka isko wani ƙaton rami kuma ma duk amma bai kai wanda suka baro a baya ba. Abba ya ce, wani irin tashin hankali ne yau muka shiga? Wannan ramin zurfi gare shi, ba ka iya hango tsayinsa, sannan wannan babu iccen da aka saka alama ma, sai ka yi tsalle kafin nan ka tsallaka. Razin sauke baiwar Allah ya yi daga bayansa ya kwatanta musu yadda za su yi su tsallaka. Soja ɗaya ne ya yi baya-baya sosai kafin nan ya taho da gudun gaske ya tsalle ya tsallaka. Haka ɗayan sojan ma shi ma ya tsallaka. Razin ya kalli Abba sannan ya ce, Dad, za ka iya kuwa? Abba ya ce, wai ina zan samu ƙarfin jikin da zan iya tsallakewa har na tsallaka wannan ramin? Razin kallon baiwar Allah ya yi sannan ya zamar mata da gyalen jikinta da ke yana da tsayi, ya rabe shi gida biyu ya ɗaure, sannan ya cire rigar jikinsa ya yage gida biyu ya haɗa duk ya ɗaɗɗaure. Duk da hakan igiyar bai isa faɗin ramin ba. Ya rasa yanda zai yi, babu wata mafita. Haka ya cire rigar baiwar Allah ya batta daga ita sai dogon wandonta da shimi wato vest da ke bayan rigan, irin na Larabawan nan ne, dogo ne har ƙasa, sai ƙaton wando a baje. Baiwar Allah ba ƙaramin kunya ta shiga ba ganin yadda Razin gaba ɗaya cire mata riga a gaban Abba. Haka Razin ya saka hannuwa ya yage rigar guda biyu ya haɗa ya ɗaure, sai a lokacin tsawon rigar ya kai, ko in ce tsayin igiyar ya kai. Abba ya ce, wai duk ma me za ka yi da wannan igiyar? Razin ɗaukan dutse ya yi ya ɗaura da igiyar sannan ya ce wa sojojinsu, ga nan igiya nan zan wurga muku, ku riƙe sosai. Haka ya wurga musu suka riƙe, shi ma ya riƙe igiyar daga ɓangarensa. Ya kalli Abba sannan ya ce, Dad, ka zauna a bakin ramin sai ka riƙe igiyar ka wuce da haka. Abba buɗe baki yana kallon Razin ya ce, amma ban taɓa sanin baka sona ba sai yau Razin. Ta yaya zan riƙe igiyar nan? Gangar jikina a cikin rami, igiya ba ƙarfi ba wanda ma zai iya tsinkewa a koyaushe. Razin ya ce, oh Abba, na san cewa za ka iya, za ka wuce da yardan Allah, ka ji? Abba ya ce, to shikenan, idan na faɗa na mutu shikenan, ku yafe min.
Haka Abba ya zauna a bakin ramin ya riƙe igiyar ya shiga ciki, su kuwa suna riƙe da igiyar sosai. Daga ɓangaren sojojin su biyu suka riƙe da igiyar, sai kuma Razin wanda ya tattaro iya ƙarfinsa ya riƙe shi ma. Haka Abba yake bin igiyar yake tafiya a hankali, haka yake cilla hannayensa yake kama igiyar har sai da ma ya zo tsakiyar igiyar ta fara shirin tsinkewa. A ruɗe Razin ya ce, "Abba, to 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 fast. Kana sauri please, igiyar ta kusa tsinkewa, kai sauri." Muryar Abba ne ya fara rawa yana faɗin, "Ai dama na gaya maka igiyar nan ba ɗauka ta zai ba, so kake dai kawai dai na mutu, ban san ma meye na tare maka a duniya ba." Nan da nan Abba ya ƙara sauri, yana isa ya riƙe bakin rami daidai lokacin da igiyar ta tsinke. Da sauri sojojin nan suka riƙe hannuwan Abba, su biyu suka jawo shi sama, a nan Abba ya samu ya kuɓuce. Razin sauke nan nauyin numfashi yayi yana hamdala. Baiwar Allah tana hawaye ta ce, "To ni ɗin ya za ka yi da ni? Wallahi ba zan iya yin irin yadda Abba ya yi ba, ina kallo igiyar ta yanke, kuma ba zan iya yin tsalle ba." Razin riƙo ta yayi sosai, cikin ɗaga murya yake sanarwa sojojinsa cewa, "Guys, get ready." Duk suka kasance cikin shiri domin dai sun fahimci me yake nufi. Riƙe hannuwanta ya duka biyu ya ɗaga ta sama, nan ya fara hajijiya da ita, babu abun da take sai ihu. Sai da ya yi nisa da hajijiya da yake yi da ita tukunna ya wurgi da ita. Bata faɗa a hannun kowa ba sai a hannun sojoji da suka yi shirin karɓar ta. Ita kuwa nan da nan har ta suma a wurin domin gabaki ɗaya ta fita a cikin hayyacinta. Daga baya shi ma Razin ya tsallako. Ɗaukan ta ya sake goya ta a baya suka yi gaba da tafiya. Sai da suka ɗan yi nisa da tafiyan kafin nan ya samu ta farfaɗo. Ganinta a bayan Razin ya sa ta yi hamdala domin a tunaninta ta riga da ta tafi barzahu. Shiga cikin wani kogo suka ƙara yi, a nan suka tarar da wani rami wanda dole sai ka shiga ciki. Nan ne hanyar wucewa. Wurin tsantsi gare shi kamar malilo, idan za ka shiga sai ka zauna tsantsin wurin ya zamar da kai cikin rami. Abba ya ce, "Wai wannan wani irin tashin hankali ne muke fuskanta? Ina Roshan yake son zuwa ne, ko dai shi ma ya zama aljani ne kam? Kar mu je mu kai kanmu wurin da za mu hallaka fa." Razin ya ce, "Dad, kawai mu je." Sojan farko ne ya fara zama, sai ya sululu ya wuce cikin ramin. Haka sojan na biyu shi ma ya zauna. Sai Abba bayan ya shiga, sai da Razin ya ɗaure bakin baiwar Allah da mayafinta da ya taho da shi. Haka ya ɗaure mata baki gam gudun kar ta yi musu ihu. Sannan ya zaunar da ita ya tura ta ciki. Haka take zazzare idanuwa waje tana son yin ihu amma ta kasa har sai da ma ta je ƙarshe, shi ma ya biyo bayanta. Duk faɗawa suka yi a cikin wannan dutsen ƙanƙara, da hanzari suka miƙe duk suka nemi wuri suka ɓuya a cikin lawani. Abba da sojoji guda biyu suna ɓangare guda cikin lawali. Razin da baiwar Allah su ma su biyu a gefe guda. Ta gaba kaɗan kuma Roshan ne yake tsaye a bakin ruwa wanda baka iya hango ƙarshensa. Duk bai san ana biye da shi ba a baya, amma aljanin da yake bashi hanya ya san da zuwansu, sai dai bai tanka musu ba saboda shi ɗan ɗan aike ne. Rakiya ne aikinsa, saboda haka ne yasa bai dakatar da kowa ba. Abba a cikin ransa ya ce, "Me wannan yaro yake a nan kuma?" Kowa da saƙe-saƙen da yake a ransa, duk ba sa son Roshan ya san da zuwansu har sai sun ga me ma zai aiwatar. Roshan cikin ɗaga murya ya ce, "Gani nan na zo gare ku, ku kawo min Rima, ina ganin ku, ina sauraron ku, don Allah ku kawo min ita, ina jiran ku. Rima, ki fito, ga yayanki na Roshan ya zo gare ki." Duk su Abba suna jin abin da yake faɗi suna laɓe. Baiwar Allah ita ma idanuwanta akan Roshan bayan ta since ɗaurin bakinta. Duk idonsu a kansa, cikin ƙanƙanin lokaci suka ga 'yar amana ta bayyana a bakin ruwa tana zaune. Roshan da gudu ya iso wurinta yana kiran sunanta, yana zuwa ya rungume ta sosai, ita ma ta rungume shi tana ta kuka. Baiwar Allah cikin tsoro da fargaba ta buɗe baki za ta kurma ihu, Razin yi saurin toshe mata baki da hannunsa. Abba shi ma abun ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, ‘yar amana miƙewa ta yi tsaye cikin nuna farin ciki take faɗin, "Yaya Roshan, na dawo, na dawo yaya Roshan, ba zan sake barin ka ba, yanzu na zama cikakkiyar mutum kamar kowa." Cikin farin ciki Roshan bai ma san ma me zai ce ba, haka ya ƙara rungumarta yana shafa mata sumar kanta. Baiwar Allah tana tsugune ta fara jin motsi ta wurin ƙafa, idonta ta saukar akan wani ƙaton maciji a nannaɗe. A ruɗe ta miƙe, bata san lokacin da ta yi tsalle ta fita da gudu tana sakin ihu mai ƙarar gaske. A firgice ta yi karon su Roshan da ihunta. Babu shiri Roshan da 'yar amana suka raɓe da juna, duk suka na kallo wurin da ake ihu. Ganin baiwar Allah ta nufe su ya sa Roshan ƙarasawa wurinta yana faɗin, "Amma ta me ya kawo ki wurin nan?"
Ita ko babu abin da take faɗi sai maciji, maciji, maciji ne wallahi. Yaya Roshan, maciji na gani wani ƙato a can wurin. Roshan riƙe ta yayi yana faɗin, kinga ki kwantar da hankalinki, babu abun da zai miki, amma ta ya kika zo nan? Jikinta na kakkarwa ta ce, ni da Abba da Abi da sojoji guda biyu muka zo. Cike da mamaki Roshan ya ce, suna ina su ɗin? Ta nuna wurin da suke da yatsa ta ce, suna can cikin lawali sun ɓuya. Roshan ya ce, ok, ya isa to. ‘Yar amana nufan wurin baiwar Allah tai tana faɗin, anti baiwar Allah na. Suna kuka suka rungumi junansu a lokacin. Razin ganin baiwar Allah ta riga da ta tona musu asiri ya sa shi miƙewa ya kalli wurin da su Abba suke ya ce, Dad, mu je wurin su kawai. Duk tashi suka yi suka nufi wurin su. Roshan yana ganin su ya sau murmushi haɗe da girgiza kai kawai. Abba yana zuwa ya tsaya a gaban Roshan ya ce, kai ka ce ka zo ɗaukar amaryarka ne shine ma babu gayya eh? Razin shi ma murmushi ya ce ba tare da ya furta komai ba, yana kallon sa kawai yana ta murmushi wanda kana ganin shi kasan ya shiga cikin farin ciki mara misaltuwa. Razin shi ma murmushin yake ta yi masa babu ƙaƙƙautawa. Abba cikin farin ciki ce, shalele na, na yi kewarki sosai. Haka suka gama koke-kokensu, daga bisani suka ga wani hayaƙi kamar guguwa ya fito musu. Haka guguwan nan ta haɗa kawunansu ta fara hajijiya da su gaba ɗayansu. Daga Abba har Razin da Roshan da baiwar Allah da yar amana da kuma sojoji su biyu duk a cikin guguwar. Da ƙarfin gaske guguwar nan ta ɗaga su sama tana hajijiya da su. Baiwar Allah ita kaɗai ce mai ihu a cikinsu, domin ita yar amana da ke ta san da abun bata wani tayar da hankalinta ba. Su kuma mazan da ke jarumai ne babu wanda ya ihu, amma sun yi mugun tsorata. Lokaci guda guguwar nan ta ɓace da su ɓat. A babban falo duk matan gidan sun hallara, kowace tana riƙe da Alƙur'ani mai girma a hannunta tana karantawa, suna sanye da hijabi suna ta zikirai da addu'o'i. Ammi da Hajiya Kilishi suna kujera ɗaya suna ta karatun Alƙur'ani. Minal kuma a one seater ita ma da Alƙur'ani mai girma a hannunta tana karanta ayoyi. Ummi da Pinky da Ruki su ma suna zaune a three seater suna karatu. ‘Yar Tini ita ma tana zaune a gefe guda, har da ita ake karatun Alƙur'ani. Kowa ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba na rashin ganin su Abba wuni guda, gashi har ana shirin kiran sallar magariba. Afaf da Ra'is kuma suna can bedroom suna shan baccin su. Tafiya babu sallama, babu wanda ya san da tafiyar su. Baiwar Allah suna tunanin ko tana raye da su Abba. Ga Roshan da Razin su ma ba sa nan. Suna cikin karatunsu, bayan sun yi addu'o'i kwatsam suka ga mutane daga sama an ciccillo su. Duk dokuwa suka yi a tsakiyar falo. Ai kuwa haka kowa ya aje littafinsa, duk suka bar falon da gudu suna ihun neman agaji. Sun yi tunanin aljanu ne, iya Ammi kawai suka bari a zaune ta rufe idanuwa sai jero addu'o'i take babu ƙaƙƙautawa tana gaya wa Allah. Hajiya Kilishi kan ba a san ma lokacin tashinta ba, nan ita ma ta fece ɗakin da duk yaran gidan suka shige. A ɗaki ɗaya duk suka hallaru suna sauke numfashi na wahala. Hajiya Kilishi da yaranta gaba ɗaya haka zuciyarsu take ta bugawa da ƙarfi-ƙarfi tsabar tsoro da firgici da suka shiga kansu. Ammi buɗan bakin da za ta yi ta tarar da su Abba, Razin ne ya fara miƙewa ya yo kan Abba ya tallafa masa ya tashi tare da zaunar da shi akan kujera. Shi ma Roshan tashi ya ɗago da baiwar Allah da ‘yar amana, sai kuma sojoji da suka miƙe su ma. Ammi cike da mamaki take bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya tana zazzaro idanuwa waje. A falo suka ci gaba da zama, kowa jiki a mace babu ƙwari domin ba ƙaramin gajiya suka yi ba. A yau Abba ya kira malaminsa ya zo ya yi addu'a, ya yi magani sosai wa Rima, sannan ya ba da magani akan kowa ya shafa akan goshinsa tun da wannan al'amari ya faru. Baiwar Allah ita ma karɓa ta yi ta shashafa, sannan ta shafa wa ‘yarta Biju mama ta ko'ina. Ummi uwar masu gida ita ma shafawa ta yi akan goshi, sannan ta buɗe katon cikinta ta shafa. Ammi ta ce, a'a Ummi, har da ma tumbin ma ana shafa masa? Ummi ta ce, Ammi barni kawai, ai dole na shafa wa bebin cikina shi ma ya samu kariya. Duk suka yi dariya. Ita ma Minal shafawa ta yi ita da yaranta guda biyu duk maza, babban ɗanta da wanda take goyo yanzu. Pinky ita ma shafawa ta yi akan goshi da tumbi wanda ya girma sosai, tana nema wa ɗan cikinta kariya. Sai Ruki ita ma shafawa ta yi, sannan ta buɗe shafaffen cikinta tana shafawa. Pinky ta ce, ke kuma me za ki shafa a cikin wannan naki da babu komai a cikin cikinki? Ruki ta ce, wa ya gaya miki? To na je an gwada, ni ma ina da cikin wata 2. Kin ga dole na shafa kar a mun gadara.
Minal ta ce, "To ikon Allah, me abun gadara wanda in kin je lebo sai kin mamance kanki? Eh?" Duk dariya suka yi cikin raha. Hajiya Kilishi ma ta shafa, sannan ta shafa wa autarta Irtini, sai Ammi ita ma ta shafa wa Ra'is yaron Roshan. Abba ma ya shafa, sannan ya saka Roshan shi ma ya shafa. Razin ne ya nuna gardama akan shi fa ba zai shafa wannan abun ba. Da ƙyar dai da ƙyar Abba ya tilasta masa, ya bashi shawari kana sannan ya shafa, amma ba a son ransa ba. Malamin ya sanar musu cewa wannan maganin yana da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam. Ƙamshin maganin aljanu ba sa son sa balle su raɓi jikin mutum. Sannan maganin ratsa jiki yake wanda ma zai zauna ne har ƙarshen rayuwa. Ya tabbatar musu cewa da yardan Allah wani aljani kan ba zai ƙara raɓan jikin wani daga cikin yaron gidan nan ba. Musamman ma waɗanda suka yi amfani da wannan maganin. Insha Allahu ta'ala wannan al'amari ya zama tarihi, ba za su sake fuskantansa ba. Za mu dakata a nan, mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.